Assalamu alaikum al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda al'ummar Nijar a koda wane lokaci suke ci gaba da kare ƙasarsu, suke ci gaba da ɗaukar matakai na ganin cewa duk wanda suka san cewa mutumin nan bai ƙaunar ƙasarsu kuma bai ƙaunar abin da ake yi a ƙasa na ci gaba, to ko wane ne shi mutumin, suna ƙoƙarin maida mishi martani, suna kuma nuna mishi cewa ƙasarsu ita ce martabarsu, ƙasarsu ita ce abin da suke so, ko da kuwa a ce za a taɓa kowa da kowa, to lalle ƙasarmu ta Nijar ita ce ƙasarmu. Ku saurari wannan bawan Allahn da yake magana a kan baraji de Kandaji, a matakin da ake ciki, yadda ake gudanar da aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu, sallama gare ku 'yan Nijar gaba ɗaya. 'Yan Nijar, abun da muke so kowa ya sa a tunaninsa, cewa Nijar, kun ga aikin da ake yi na baraji de Kandaji, wanda wasu ƙasashe kamar irin su Najeriya suke gani barazana ne gare su idan aka yi baraji de Kandaji. Yanzu kun gani an tura 'yan ta'adda ba iyaka suna takura ma masu aikin baraji de Kandaji, musamman ba baraji de Kandaji ita kanta gongongon ba nan ba, a'a, masu jayo forte tension ɗin nan na polwaya ɗin nan, ana nan ana musu barazana har ya zamanto wasu 'yan ƙasashen waje sun koma gida saboda al'amarin da ya faru da 'yan uwansu kwanaki can baya. To, 'yan Nijar, ku shiga taitayinku. Mu haɗa kai mu kwato wa Nijar haki, saboda wallahi akwai kalubale a gabanmu wanda ba iyaka. Maganan da Senator Ndume ya yi, ya ce idan ba su da sa'a su bari su sa ido Najeriya, in Najeriya baya da sa'a ya sa ido har a gama baraji de Kandaji.